To jama'a, mutane da yawa ne suke min DM ko kuma ce suke tambaya na akan sulhun da aka yi da ƙasar Yemen da ƙasar America. Jama'a, ba fa sulhu ba ne. Wallahi ba sulhu ba ne. Kawai ƙasar America ce take bankaurata, take haukanta, kuma sun je sun tsokano ruwa, sun tabbatar da cewa za a kai mummunan hare-hare a inda American ba ta so a kai, musamman a base base ɗinta na Gabas Tsakiya da kuma jiragenta da aka ci gaba da notar mata, kuma ana kan notar mata, da kuma ƙasar Isra'ila. Shi yasa lokacin da suka kai wannan babban harin, sai suka yi sauri suka je suka zauna sulhu, amma ba magana sulhu ba ne. Kuma yanda sulhun yake, ita American ɗin yadda ta yadda da yarjejeniyar ƙasar Yemen gabaki ɗaya, sannan kuma ta fice. Kuma ƙasar Yemen har yanzu bata gama yadda ba. Kuma a yanzu maganar da nake muku fa, idan ƙasar Yemen za ta tayar da ƙasar Yahudu, to American ba za ta shiga kuma ba za ta kawo mata ɗauki ba. Kuma American ta yarda da wannan. Idan ƙasar Yemen, dan a yanzu nan cikin daren nan ƙasar Yemen tana nan tana kai manya-manyan hare-hare a Tel Aviv a cikin daren nan a yanzu haka. Sannan kuma ƙasar jirgin American fa bai isa ya zo ya wuce da kaya ba ko kuma ya kai mata hari. Kuma sannan in ma sulhun ne, ba fa sulhu ba ne, sulhu ne na fatar baki. Muna so ku tabbatar ku gane cewa ba wai sulhu ba ne wanda aka saba yin shi, saboda mutanen nan kun san su, mun san su, ba wai mutane ne wanda za a yi sulhu da shi ba. Mun gani a Gaza, mun gani a Yemen, ma a Lebanon, gashi dai kuna kallo. Mutane ne wanda duk yanda aka yi sulhu da su sai sun ci amanar ka. To amma kuma ƙasar Yemen ta san su kuma ta san yanda suka zo. Kuma sannan sulhu ne kawai a fatar baki. Ko a gobe ƙasar American jirgin ta bai isa ya wuce ta Babil Mandab ba sai an tayar da shi, kuma sai ta kai hare-hare. Kawai wannan su ne suke ta soƙi burutsunsu, saboda sun buga, sun buga, sun buga, abin ya gagara. Sun yi taron dangin, sun yi taron dangin, abin ya gagara. Shine suka zo ta wata hanya yanda za a zauna lafiya. Amma fa ba magana a zauna lafiya ba ne, saboda su al'ummar Yemen sun tabbatar da cewa idan ba Gaza ce ta zauna lafiya fa, su ma fa ba za su bar wannan hare-haren ba. Kuma wannan yaƙin sun shigo ne ba dan kansu ba, saboda su a zagayen su babu wata ƙasa arna, ga baki ɗaya ƙasashen musulmi ne, kuma babu wani abin da ya haɗa su da su. In ma akwai wani abin da ya haɗa su da su, to ƙasar American ce ta haɗa su. Saboda haka su in daman can sun shiga, kuma tsakaninsu da Gaza ko kuma da ƙasar Yahudu fa akwai ƙasashe sama da kusan guda huɗu ko guda biyar. Saboda haka su in sun ga sun shiga wannan yaƙin ne dan Gaza, idan an tsayar da Gaza sannan su za su tsaya. Amma jiragen ƙasar American kuma idan aka ce za su zo su wuce, ba za su bar su, kuma ba za su yi da su kai wa ƙasar Isra'ila hari ba, sai dai idan Isra'ila za ta daina kai hare-hare, za ta daina kai hare-hare Gaza. To yanzu dai ita American ta fito ta tsara maganganunta na ƙarya na waye na waye, ta ce ita ta janye. Yanzu an bar dakarunmu, dakarun musulunci da ƙasar mamaya, an bar su. A yanzu haka cikin daren nan sun fara kai hare-hare, inda ƙasar mamaya ta ce za ta iya kare kanta kuma za ta iya yaƙar Gaza, kuma ta yaƙi Yemen, kuma ta zo ta yaƙi wannan, inda suka ce bismillah a zo a zauna. Amma idan American ta sake ta shiga ko ta kawo mata hari, to fa ta tabbatar da cewa base base ɗinta da yake ƙasashen Larabawa kuma yake wani guri an tayar da shi. Kuma sannan jiragen da ta zo ta tara, wanda an notar da su, an notar da su, za a ƙara notar da su, kuma bata yadda a zo a wuce da abu a kai wa ƙasar Yahudu ba. To a yanzu dai za mu iya cewa ƙasar American ta yi amanta ta lashe, kuma dakarunmu sun san yadda sulhun yake, saboda su ɗin ba makafi ba ne. Za dai a yi a baki, amma a aikace to suna matsa, za su matsa ne, kamar dai irin zaman da ake yi da Iran ne da kuma ƙasar America, wanda a baki ne kawai a tare a sha shayi a wuce, shikenan kowa ci gaba da gashin inda ya saba. Saboda haka kar ku ɗauki wannan sulhun a matsayin wai zai taɓa mu ko kuma zai kawo ƙarshen nan ko kuma za a samu nasara ko kuma an yi shi ne domin wata dabara don a samu nasara akan dakarun musulunci ne Yemen. Ba haka ba ne ba. Sulhu kawai an yi shi a fatar baki ne kuma an buga shi a Western media ne. Amma har yanzu jaridar ya gidan tasha na Yemen ba za ka ga sun sa wannan maganar sulhun ba, na Iran ba za ka ga sun sa ba, sauran ƙasashen labarai da ba sa ga muciji ba sa ma maganar wannan sulhun gabaki ɗaya. Shi yasa ba mu kawo muku ba. Western media ne suke haukan su kawai. Kuma sannan ai sun san su, sun san mutane ne masu baki biyu, yanda suka zo haka za su zo musu. Yanzu aka fara, kuma a yanzu cikin daren nan sun fara kai musu hare-hare. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Mutane suke tambaya na wai me yasa ake rusau a Saudiya? To ga dalilin da yasa ake rusau. Wato rusau ɗin nan fa ba kawai anguwar baƙaƙe ko farare ko har Saudan he sun tayi sun bar maka. Kun ga yadda ake so a maida maka nan, otel ake so a maida ta maka ta baƙi ce, sai dai ka shigo ka yi ibadar ka ka fita. Kun ga wa'annan benayen masu hawa 100, hawa 150 ɗin nan, ɗin nan gaba za a yi su. Wannan tsarin ɗin nan gaba za a yi su. Nan anguyoyi ne gabaki ɗaya na cikin Maka wanda yanzu ake kan rushewa, ba wai anguwar baƙaƙe, Saudan ma duka. Gashi nan wa'annan benayen ɗin nan gaba za a yi su.
Ga baki ɗaya wannan abin da ya kama har harami su ne hawa 100, hawa 150 ɗin nan duk nan gaba za a yi su, kuma su ne aka ɗauko hanya da inda aka rusa da inda ma ba a rusa ba, yanzu nan gurin yana ciki. Saboda haka masu cewa wai me yasa ake rusau, me yasa ake kaza, baƙaƙe ake kora ko farare, a'a, ba haka ba ne. Kun ga yadda take ɗin nan, to haka nan gaba za ka shigo Maka in ka fito daga Jidda, wani daga Jidda ne. Wa'annan benayen da kuke gani gaba ɗaya cikin Maka ne, ayarin Maka ne. Haka za a tayar da ita, ta baƙi ce kawai, babu kowa, sai dai ka shigo ka yi ibadar ka. In kana son zama sai dai ka je Riyadh ko Dammam. Kun gan su nan, mutane da harami da waye da waye, to duka wanda suka zo umara ne. To haka ake so a maida cikin Maka nan gaba, daga hawa 150 zuwa hawa 200 shi za a maida gabaki ɗayanta, daga nan har harami. Za ku hango harami ga ta can. To haka ne, ba a buƙatar ko su 'yan ƙasar su zauna a cikin ƙasar, tashin su za a yi, sai dai a maida su Jidda ko Taif ko Riyadh ko kuma wani abu a shekaru masu zuwa kenan nan gaba kaɗan. Abin da suka fito suka faɗa, wannan rusau ɗin ba wai iya baƙaƙe ba ne ko farare, a su Sa'udan kansu in dai a cikin garin Maka suke to yi. Wannan ƙasashen su ne wayanda suka tsaya wa Indiya a lokacin da ake fafata wuta a cikin Indiya a yanzu. Sai ku duba, akwai tutar ƙasar ku a cikin wayanda suke goya bayan Indiya a yaƙin da ake yi a 'yan kwanakin nan. Idan kuma baka ga tutar ƙasar ka ba, to ka koma Pakistan zaka hango ta. Su ma kuma ga ƙasashen da suka tsaya musu. Amma dai duk da akwai tutoci wanda munafukai ne, sun shigo ne don su ɗauki sirri kuma su mika a ƙasar America a cikin tutocin da suka tsaya Pakistan. Ba zan faɗi sunan ƙasashen ba, amma dai akwai su kusan tutoci kusan guda biyar za a cire wanda munafukai ne. Wai a ciki wai sai na hango Najeriya. Ko me ya ka Najeriya a ciki? To a ci gaba da addu'a, Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan TikTok, ina muku fatan alkhairi, musamman fans ɗina. Kun ga na kashe mutum biyu, ga sunan kuna gani. Wanga ɗan Nijar ne, wanga ɗan Najeriya. To mu fara da ɗan Nijar ɗin, wanga shi ake kira da Nasalam Design. Nasalamu ɗan Nijar ne a jihar Agadez, mazamni Turai. Menene aikin Nasalamu? Shine tela. Yana design kala-kala. Aikin tela ne aikin shi. Mutum ne wanda ya ba sana'a shi daraja, kuma sana'a shi kuma Allah Ubangiji ya sa mata albarka, ya ɗaukaka. Ya buɗe wurare da dama a Nijar da Najeriya. Wane ne wanga? Shine ake ce ma Ali Suwaga, ɗan Najeriya ne a jihar Maiduguri, a jihar Borno, Maiduguri. Menene aikin Ali Suwaga kuma ina yake da zama? Ali Suwaga yana a ƙasar Saudiya, yana Saudiya da zama. Menene aikin shi? Shine mai kawo labari abin da ya shahi Isra'ila da Falasɗin, yanda suke gwabza wuta. A duk lokacin da aka kai wani hari, ko Iran ne ko Isra'ila ne ko kuma a Gaza, sai ya kawo mana wannan labari, kuma muna jin daɗin labarin da yake kawo saboda bai kawo labarin ƙarya. Yanzu kuma ana faɗa a tsakanin Pakistan da India, kuma yana kawo mana labari na gaskiya na zahiri. Kun san me yasa na kashe su? Ba komai yasa ba, saboda duk tahiyar da kake yi ya kamata ka nemi ubangida wanda zai tsaya maka. Yau idan za ka shiga fim Najeriya, wa kake nema ka samu? Adam Zango, ko kuma ka samu Aminu Saira, ko kuma ka samu Ali Nuhu ko Abba Al-Mustapha, su maka tsaye. To yau ni kuma a kafar TikTok sai ni duba ni ga suwa na addaidai su zan ubannan gidana, sai ni ga masu hankuri, in ka zage su ba za su rama ba. A duk lokacin da ka kai hoton su ka zage su, za su yi maka like, su maka comment da Allah ya sa albarka. Na Salamu bai san yadda ake faɗa ba, kuma shi bai ba ruwan shi da harkar siyasa. Ɗan Nijar ne, amma tun da an kai kura ta gaba wanda ya taɓa jin bakin shi, saboda bai son a zage shi, shi yasa bai sa kanshi ciki ba. So shi yasa ni ke so ni kuma in yi koyi da su. Ina so ni in ɗauke su matsayin ubannan gidana, waɗanda duk lokacin da ni samu suka yarda suka ɗauke ni matsayin ni yaron su ne, to za su bani shawarori masu kyau har in samu tarbiyya irin tasu. Ta ko an zage ni TikTok ba zan rama ba. To una ma kowa fata alkhairi, kuma ina son bidiyo na isa ga Naslam ogana da kai Ali Suwaga ogana. Na sara muku, Allah ya ja zamaninku.